Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da Profesa Mansur Sokoto a cikin lakcar da ya gabatar mai taken kishin ƙasa. Yana mai tabbatar da cewa tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa yin sansani na sojojin wata ƙasa a Najeriya ba, yana mai musanta waccan magana. Haka zalika ya ɗauko magana tiryan tiryan game da yadda rikicin juyin mulkin Nijar ya fara da yanda wato ECOWAS ta so ta yaƙi Nijar, kuma su malamai wanda shi Profesa Mansur Sokoto yana ciki suka shiga suka hana a yi wancan yaƙi. Sai dai ina jin tsoro matuƙa kada wannan ya zama wata ƙofar fitina da za ta ƙara, wato fitina za ta ƙulli tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, saboda maganar gaskiya 'yan siyasa suna da munafici, suna da sharri kala-kala. Kada fa wannan ya zama wani mabuɗi da zai ƙulla sharri tsakanin mu da 'yan uwanmu, waɗanda duk bala'in da ya same mu su ya shafa. Haka zalika duk abin da ya shafe su mu ya shafa. Ina matuƙar jin tsoro kada zuciya ta harzuƙa, kada abin ya zama wata. Sai dai gabanin haka ina da wato wata ta cewa ga dukkan ɓangarori guda biyu, ɓangaren Nijar da ɓangaren Najeriya. 'Yan Najeriya da su zan fara. Kada 'yan Najeriya su manta irin izayar da suke sha a gwamnatin Bola Ahmed, musamman malaman addini waɗanda suke magana. Kada su kuskura wani abu na ɓangarancin ƙasa, kamar da shi malam a cikin bayanin Salamu yana kira da wato kamar kishin ƙasa federa ce. Magana gaskiya, wannan ba magana ce ta kishin ƙasa ba. Allah ya saka Professor da alkhairi, ba ina rushe maganarsa bane, amma nan ba magana kishin ƙasa ba ce, magana ce ta tsagwaron gaskiya. Domin wani irin kishin ƙasa za ka yi akan ƙasar 'yan uwanka musulmai? Wani kishin ƙasa za ka yi akan ɗan uwanka musulmi? A'a, kamata a ce kishin addini, domin alaƙa mu da mutanen Nijar alaƙa ce ta addini. In ma ba mu ɗauki alaƙar ƙabilanci ba kenan, kada ma a ce ƙabilanci ma ba abin duba ba ne. To alaƙa ce ta ƙabila, ƙabilan mu ɗaya, yaren mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Me ya kawo maganar kuma kishin ƙasa a daidai lokacin da a ƙasar ka akwai tuhume-tuhumen da tun kafin Janar Abdulrahman Tchiani ya yi dama an yi waɗannan tuhume? Tun farko ake ta waɗannan maganganu, ana zargin Tinubu zai gayyato su, kuma koma menene Tinubu shi ya jawo? Me yasa yake yawan zuwa Faransa? Me yasa motsi kaɗan ya tafi Faransa? Ba wai Janar Abdulrahman Tchiani ne fara ba, Hajiya Naja tana maganganu irin waɗannan. Mijin mu Hamza Al-Mustapha ya yi maganganu makamantan waɗannan akan wato Faransa. Kuma Faransa nan mun ga yadda aka kore ta a ko'ina daga cikin ƙasashen Afirka. Da haka nasihar da muke wa 'yan Najeriya, kada su manta da izayar da suke karɓa a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Kada su manta da cewa dare da rana su suke Allah wadai da irin abin da ake musu na mulkin danniya a cikin wannan gwamnatin. Kuma suna neman Allah ya kawo musu mafita. Haka zalika waɗanda kada amfani da wasu saboda wasu dalilai na siyasa ko wani abu da za a basu su koma bayan abin da suka san ba haka bane, a je a haɗa su faɗa da 'yan uwansu. Daga ɓangaren 'yan uwa 'yan Nijar, ina so mu kai zuciya nesa, mu tsaya mu nazarci maganin shi kansa mai girma Abdulrahman Tchiani, mu nazarci maganganun waɗannan malamai da maganganu na su mahukunta a Najeriya, waɗanda yanzu yana da matuƙar kyau mu jefo muku maganar Alhaji Nuhu Ribadu, wanda ya yi magana akan wannan abu, ya musanta, ya nuna mamakinsa cewa wannan abin fa su kansu sun yi mamaki akan a ce haka, wannan magana ba haka take ba. Yana da kyau kamar da muka saurari jawaban Janar Abdulrahman Tchiani, mu saurari maganganun Alhaji Nuhu Ribadu da farko, mu saurari maganganun waɗanda suke a gwamnatin Tinubu, mu ji nasu hujjojin. Saboda haka gabanin mu saka muku jawabin Professor Mansur Sokoto, bari mu fara da wannan takaitaccen jawabi da shi Alhaji Nuhu Ribadu ya yi game da waɗannan maganganu na mai girma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani.
Abun ya zo mana mu ma da tada hankali da mamaki da mai girma shugaban Nijar ya faɗa. Ba ta da tushe, ba gaskiya. Najeriya ba za ta taɓa yi wa Nijar zagon ƙasa ba. Najeriya ba za ta taɓa yadda wani abu masifa ya faru wa Nijar ba. Najeriya ba ta da fitina ko rashin zaman lafiya da makwabtanmu. Dukkanmu muna zama lahiya da Cameroon, muna zama lahiya da Chad, muna zama lahiya da Benin. Ya za a ce kuma za mu samu problem da Nijar ta ina?
Ita jamhuriyar Nijar tana zargin cewa Najeriya yanzu haka tana ƙoƙari kuma ta baiwa ƙasar Faransa sansani domin sojojinta su samu hanyar da za su iya yaƙar jamhuriyar Nijar.
Wannan ta ina a ce Najeriya ce za ta ba wata ƙasa dama ta zo ta zanna don ta kawo wa Nijar hari ko fitina? Ina zai faru, ta ina? Najeriya ba ta da wannan tarihi na yarda da ƙasashen waje su zo su zanna a ƙasanta. Ingila da kanta suka yi mana colonialism, ba su taɓa ko so ɗaya su ce wai za su kawo sojojinsu ya zanna a Najeriya. Amerika ba yadda ba ta yi ba, ba mu yadda ba. Sai da muka ce ba mu yadda ba kafin su ce sun je wajen Niger. Niger suka ba su dama, daga bayan Niger ɗin suka zo suka kore su. Faransa ba ma Niger ba, duk ƙasashen da suka yi wa mulki haka suka dinga yi, ba mu taɓa yarda da haka ba. A ce za ta zo ta buɗe sansani a Najeriya, Ta zanna ko rana guda, belle ma a ce wai za ta kawo wa Nijar ko wata ƙasa farmaki. Ina zai faru ma? Ba mu taɓa yi ba. Amma idan yanzu sojojin Nijar suna faɗa da Faransa, ba dole su ma su ce mu yi faɗa da Faransa ba. Duk kamar yadda ba mu faɗa da kowane ƙasa a duniya. Najeriya ba ta taɓa yi ba, musamman a ce wai har ma za a ce wai a kawo wata 'yan uwanmu fitina. Shi shugaban Nijar har ma ya kira wurare a cikin Najeriya, don ya san Najeriya ƙwarai. Wannan wuraren da ya kira ɗin nan, muna nema ku 'yan jaridu da kuma mutanen da suke community a wurin nan, don Allah ku je ku duba ko akwai wasu baƙi, kowane irin bako ma, belle ma a ce Faransa. Muna tabbata mutanen Niger, Najeriya ba za ta taba zama musu matsala ba.
Masana suna ganin cewa wannan abun da ya taso ɗin nan babbar barazana ce ga harkokin tsaro da suka shafi ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ba ganin wannan abu ne da za ya kamata a duba shi?
Ai shi ne muke nema tun da muka shiga nan, muna yaƙi da 'yan ta'adda, bandits, kidnappers, IPOB, 'yan Niger Delta, ko ta ina muna ciki, kuma Allah Ubangiji na bamu nasara. Muna neman 'yan uwa, kusan muna cikin matsala guda ne, abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa su. Ya kamata Niger su fahimta akan cewa Najeriya ba problem ba ne. Ma 'yan ta'addan nan su ne mutanen da suka matsa mana. Dukkan abin da suke yi a Niger suna yi a Najeriya. Mu haɗa kai mu yaƙi da su. Mutanen Nijar su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa guda. Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru. Wannan bai yi ba. Wannan don Allah shugabannin su sake dubawa. Kuma Nijar har yanzu ya kamata su sani akan cewa idan sun canja Faransa sun kawo wasu, suna kawo wani problem ne na gaba. Bai kamata ba a bar wasu ƙasashe kuma su fara su mayawa gurbi na mutanen Faransa. Duk wanda ya zo zai zo maka yanzu a aboki ne, gobe zai zama maka masifa. Ka san akan cewa wannan kamar yadda muka faɗa musu da kafin su yarda America ta zo ta buɗe sansani a wurin, mun ce mun kar ku yi, sun bayar, amma yanzu sun gani. Yanzu ma muna ba da shawara, ku rabu da su. Najeriya su ne yan uwanku, ku dawo mu yi aiki tare.
Na san akwai yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin makotan ƙasashe kan yaƙi da ta'addanci, kuma Nijar ma tana ciki. Ina waɗannan yarjejeniyoyi, suna nan ko kuma dai ya suke?
Muna yi yanzu ma, kamar na Niger, abin da muke a tafkin Chad, wanda joint venture da muke su Niger sun ce sun jawo sun fita, muka ce su dawo don mu yaƙi da Boko Haram da sauran waɗannan mutane. Idan ba mu haɗa kai ba, wannan abubuwan ɗin zai ƙara kawo mana problem. Babu da niyya akan cewa mu yi nisanci yan uwanmu, dole ne mu yi aiki tare. Idan akwai kasuwanci ba laifi, amma wani ya zo ya amfani da mu don mu murguna yan uwanmu bare yi ba. Abin da kake gani yanzu ko muna mu'amala da Faransa, ban da maganan kasuwanci da kuma zamantakewa, zaman lafiya da kowa a duniya, ba abin da Najeriya ta sa a gaba fiye da wannan abu. Mu muna neman yan uwa su zo mu aiki tare. Yan Nijar su sani akan cewa Najeriya ba ta da matsala da kowa, ba wani abu. Shugabannin kuma su fahimta akan cewa idan dai ana so a taimaka mutane mu, ya kamata a zo a yi aiki tare.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne kalaman da mai girma National Security Advisor, mai bawa shugaban ƙasa shawara na musamman akan harkokin tsaro, Haji Nuhu Ribadu, kalaman da ya azanta da ya da BBC Hausa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Farfesa Mansur Sokoto game da wannan al'amari wanda muka yi tsokaci a kansa.
Ba a taɓa sanin wata ƙasa ta waje ta kafa sansanin soja a Najeriya ba. Duk da sadda mun ka yaƙin Biafra, ba ƙasar da mun ka ba dama ta kafa sansani don ta taimake mu. A sha'anin Boko Haram, ba yadda ƙasashe waje ba su yi tururuwa suna su kafa sansani a Najeriya ba, ba ba su dama ba. Amerika ba yadda ba ta yi ba, a wancan lokacin ne Nijar ta kaɓe Amerika ta ba ta sansani. Alhali suna da sansanin Faransa, amma Najeriya ba mu zargi ta Nijar tana kula mana makarkashiya ba. Duk da Ingila da ta yi mana mulkin mallaka na shekara 60, ba ta da sansanin soja a Najeriya. Ya koyi wa musulmi, yana da kyau mu aji komi a muhallinsa. Muka sani, musamman masu bibiyar labarai sun sani cewa 'yan kwanakin nan akwai kikikaka tsakanin talakawan Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da sabuwar doka haraji wadda shugaban ƙasa yake son ta maye gurbin tsohuwar doka.
In muka lura, manyan ƙasa da talakawa da sarakuna da malamai duk sun nuna na damuwa akan wasu ɓangarori na wannan doka. Malamai sun tare a Abuja, sun kira masana, an zauna an duba dokan nan, an ga irin illar da za ta yi ma Najeriya, musamman wasu ɓangarori a cikinta, wanda ke nuna cewa za a ƙara lafta ma talakawa haraji kaɗan-kaɗan har sai ya kai inda komi zai ƙara tsawwalewa ya yi tsada. Wanda wannan ba ƙaramin hatsari ne ga halin da muka riga muka shiga ba. Ya muka iya a yanzu da muke ma, bala in wannan doka ta tabbata an koma samun hauhawar farashi. Haka kuma abin da yake nuna dagulewar sha'anin ilimi, saboda ayyukan TETFund da tagwayen ma'aikatun da ke tallafa ma manyan makarantu da ilimi, su ma shugaba yana so ya daƙile su. Wanda ke nuna nan gaba, in kun lura, kuna ganin ɗan talaka a private university kina yiwa ba shi yiwa. To makarantun gwamnatin ma nan gaba za su gagare ɗan talaka idan wannan dokar ta tabbata. To abin mamaki da damuwa shine da shugaban ƙasa ya buga kai ga ƙasa, ya watsi da duk kiraye-kirayen da ake yi. Ana ce masa ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma talakawa. To ƙarin gashin kuma a cikin wannan sati sai ga maƙwabtanmu na kusa wanda muka ɗauke su kamar jini da tsoka, ina nufin Jamhuriyar Nijar, su kuma suna so su kunna wata fitina tsakaninmu da gwamnati akan batun alaƙarmu da Faransa. Ita ƙasar Nijar tun bara da suka yi juyin mulki sun yi baran-baran da Faransa. Faransa ta yi musu mulkin mallaka kuma ta danne su tsawon shekaru, tana bautar da su, ta hana su wala. To mun yi musu murna da Allah ya fitar da su daga wannan ƙangi suka samu wannan yanci. Amma abin takaici, bayan sun subuce daga hannun Faransa, sadda ya kamata su miƙo hannunsu a nan Najeriya mu haɗa kai domin mu taimake su ga sabon yunƙurin da za su yi su samu ci gaba, a daidai wannan lokaci sai aka samu tsami tsakanin Nijar da ECOWAS, ƙasashen yammacin Afirka waɗanda Najeriya bisa tsautsayi da ƙaddara take shugabanci a wannan lokaci. Amma duk da haka Allah ya taimaki Najeriya da Nijar, an warware waccan matsala cikin ruwan sanyi bisa shiga tsakanin da malamai suka yi. Kuma tsakanin da Allah, wancan lokaci mun bayyana muku irin dattakun da shugabannin da suka yi mana. Sun girmama mu, sun darajanta mu. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya saurare mu, ya yadda ya saba ma dukkan shugabannin ƙasashen ECOWAS da yake jagoranta akan ra'ayinmu, kuma ya amince mu shiga tsakani da gwamnatin Nijar sabuwa. Shi kuma shugaba Abdurrahman Tchiani ya tarbe mu, ya karɓe mu, ya girmama mu, har da liyafar abinci mai daɗi mana. Sannan ya saurare mu, ya yarda, sun yarda Allah tabaraka ta'ala ya kawo sulhu, ya mana maganganu masu daɗi masu nuna ya san darajar addinin musulunci, don haka yana girmama malamai. A taƙaice dai an ƙare wacce matsala cikin aminci. Allah ya hana ko yaƙi wanda duk ƙasashe ECOWAS a lokacin shi suke so. Amma shugaba Bola Ahmad Tinubu, bisa ga addu'o'in da kuka yi ta yi da jajircewa da shiga tsakanin da aka yi, sai aka samu kwanci hankali ba a yaƙin ba. A wancan lokaci, in ba ku manta ba, mu 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, mun nuna ma Nijar halasci sosai sosai, mun gwada musu 'yan uwantaka. Shi yasa lokacin da wasu malaman ƙasar ta Nijar suka fara zagin Najeriya, suka fara cin mutuncin mu da la'anta shugabanninmu, ƙungiyar Izala ta jawo hankalinsu. Ta ba daidai ne mun yi tsaye muna kariyar ku, ku ko guda kuna cin mutuncin mu ba. To muna ganin kamar duk wannan ta wuce. Shekaran jiya Laraba, ko in ce kafin haka, sai ga matsalar Lakurawa ake ce musu ko, ita kuma ta sake kunnu kai, wanda masana sun sani da cikin Nijar suka zo. Najeriya ta nuna damuwa sosai akan haka, amma ba ta zargi gwamnatin Nijar ba. Aka zo aka ce an kawar da su, an tura su, an kore su. To yanzu sai ga shugaban ƙasar Nijar kuma ya sake bullowa da wata magana mai nuna yana zargi ko kuma yana da tabbacin ma Najeriya ta ƙulla wata yarjejeniya da Faransa. Har yana can shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kuɗi daga Faransa domin Faransa ta kafa sansani a cikin Najeriya Jihohin Sokoto da Kebbi da wani yanki na Borno, wai don a dagula lissafin Nijar ko don a kai mata hari. Gwamnatin Najeriya da sauri ta fito ta musanta wannan zargi, amma in muka lura, wanda ke bibiyar social media ya lura talakawa da yawa sun yarda da wannan magana, har sun shiga tsinuwa da la'anta shugaba Tinubu. A can Nijar kuma na ga wani clip yau da safe wanda ya nuna jiya sun yi wani gangami mai yawa, sun je majalisar dokokinsu suna tsine ma shugaban Najeriya. Jama'a, wannan lamari in mun ɗauke shi da wasa, wallahi yana da matsala. Abin da nake so in ce, abu na farko, wajibi ne a yi bincike kamar yadda Allah ta'ala ya umarni a Suratul Hujurat. Irin wannan magana in ta taso, yana da kyau a yi bincike. Wanda ba mu hana ƙasar mu ce hulɗa da kowace ƙasa ba in tana ganin hulɗar za ta amfane mu. Kuma ba shi yiwuwa don Nijar ta yanke hulɗa da Faransa a ce mu ma Najeriya wajibi ne mu yanke hulɗa da su. Don mu ba alaƙar mai gida da yaron gida tsakaninmu da Faransa ba. Su alaƙar su kenan, amma Allah ya taimake suka kore su. To mu in mu yi alaƙa, alaƙa aboki da aboki za mu yi kamar da muke da sauran ƙasashe. Amma duk da haka, wannan zargi na shugaban ƙasar Nijar in ya tabbata, to fa shi ma akwai matsala. Domin Faransa ba amintattu ba ne ga harkar tsaronmu ko alama. Bilhassali ma masu bincike da yawa suna zargin rikice-rikicen da muka shiga a Najeriya a tsawon tarihi, suna zargin akwai hannun Faransa a ciki. Tun daga matsalar Biafra, ana zargin su da ba da makami, ana zargin su da horar da sojoji, ana zargin su da kulla makarkashiya su da ƙasar Ghana wancan lokaci. Daga baya abin da ya faru na Boko Haram, shi ma ana zargin akwai hannun Faransa a ciki. Kai, har wannan matsalar ta Lakurawa ta kwanan baya, akwai hasashen cewa Faransa na da hannu a ciki, shi yasa suka bullo ta ƙasashen Faransa. To na ji daɗi da na ji yau da safe a BBC mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, yana cewa ya ba da umarni 'yan jarida su yi bincike duk waɗannan wurare da shugaban Nijar ya faɗa, tsakani da Allah akwai sojojin ƙasar waje a wurin. Hukumar Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ita ma ta ba da umarni, ta kafa kwamiti ta duk inda limamanmu da malamanmu suke a wannan yankuna na Kebbi da Sokoto da Borno da ma sauran duk jihohi takwas wanda ke da makwabtaka da Nijar, don Allah su sa ido su bincika, a ɗauko mana rahoto idan an ga alamun sojojin Faransa ko na wata ƙasa ma ba Faransa ba a wurin. To kuma an samu bayani a tuntuɓe mu, kuma mu yawaita addu'a, Allah ka tona asirin duk wanda ke so ya kawo mana tashi hankali a Najeriya. Zaka abu na farko, mu ƙarfafa matsalar binciken nan, ko da kuke nan Kebbi, wanda suke kan iyaka, a binciko mana a gani. Kuma an gani, yau duniya ce, a ɗauka da waya a turo mu samu tabbaci. Ai shugaba Obasanjo ya taɓa son ya ba gwamnatin Amurka dama ta aje sansani a nan, amma 'yan Najeriya suka hana. Wannan ma zargin ya tabbata, 'yan Najeriya sai mu yi tsaye mu hana shi. Abu na biyu, ina son gwamnatin Najeriya ta ɗauki izina daga wannan lamari. Me yasa da wannan magana ta zo da yawan talakawan Najeriya suka karɓe ta har suka ta tsine mu shugaban mu albarka? Saboda gwamnatin Najeriya ta kasa gina aminci tsakaninta da talakawa. Talakan Najeriya bai yarda da shugabanninsa ba. Saboda me? Saboda ba su yi abin da ke gwada suna son shi ba. Mu ɗauki wannan matsalar ta haraji misali. Kowa ya fito ya ce illa gare ta, shugaba ya ce babu ja da baya. Ina so da ƙauna nan? Ina sanin maslaha? Wajibi ne gwamnatin Najeriya ta dawo ta nemi yarda talakawa, su rage yin abubuwan da ke sa mu kyamace su, su rage almubazzaranci da dukiyanmu. Suna zuwa suna ciyo bashi, suna kashe shi wajen sayan jirgin sama da jirgin ruwa da yawon shakata da jin daɗi da bukukuwan masha da raha, suna kashe kuɗin anan. Abu na uku, dole ne mu ƙara tunatar da kanmu mu 'yan Najeriya muhimmancin sanin ciwon kai da kishin ƙasa. Kishin ƙasa, jama'a, fitira ce, halitta ce ta Allah ga dukkan mutane, kai har da dabbobi.
Ina so in tabbata maka, tunkiya in ka sai da ita daga Najeriya a kai ta Nijar, ba za ta yi rayuwar jin daɗi ba. Ta fi son Najeriya da Nijar. Tumakin Nijar da muke so muna laye da su a nan, ba don suna so ake baro su da ƙasarsu ba. Bincike ya nuna ba wai dabbobi ba, duk da shuka tana da kishin ƙasa. Akwai shukar da in ka cire ta daga yankinta ka kai ta ƙasa, wallahi ba ta yi, saboda baƙin ciki. To kishin ƙasa sunna ce ta Allah, kuma babu ƙasar da ka ci gaba wallahi in 'ya'yanta ba su kishinta. Don haka kada mu bari matsalolin shugabanninmu su samu kauce ma hanya. Har abada naka shine naka. Bahaushe na cewa ko hannunka ya ruɓe baka cirewa ka yi suwa, ko ba haka ba? So mu nemi maganin cutar mu ta hanyar komawa ga Allah, mu roƙi ya mana gyara, ya ɗora gyararru a kanmu, ya tausaye zukatan shugabanninmu a gare mu. Mu riƙa sauraron hudubobin da ake ƙasar Saudiya, huɗubar Makka da Madina. Duk sanda an kai ta sai ka ji an wa shugabanni addu'a, Allah ya kama hannayensu, Allah ya hana su sulɓucewa, Allah ya hana su zamewa, Allah ya hana su yin abin da zai kawo matsala, Allah ya daidaitar da al'amarinsu, Allah ya ba su lafiya, ya gyara kwakwalensu, ya sa musu so da kishin talakawansu. Sannan ina son mu riƙa rarrabe abubuwa cikin natsuwa, jama'a. A tarihin Najeriya ba a taɓa sanin wata ƙasa ta waje ta kafa sansanin soja a Najeriya ba. Duk da sadda mun ka yaƙin Biafra, ba ƙasar da mun ka ba dama ta kafa sansani don ta taimake mu. A sha'anin Boko Haram ba yadda ƙasashe waje ba su yi tururuwa suna su kafa sansani a Najeriya ba, ba ba su dama ba. Amerika ba yadda ba ta yi ba. A wancan lokacin ne Nijar ta kaɓe Amerika ta ba ta sansani, alhali suna da sansanin Faransa. Amma Najeriya ba mu zargi ta Nijar tana kula mana makarkashiya ba. Duk da Ingila da ta yi mana mulkin mallaka na shekara 60, ba ta da sansanin soja a Najeriya. Ya koyan wa musulmi, yana da kyau mu aji komi a muhallinsa. Ina ganin ya kamata ‘yan uwanmu na Nijar su yi sha'aninsu, ‘yan Najeriya su yi nasu, a daina zarge-zarge da jifar juna da miyagun kalamai waɗanda za su iya ɓata zumunci. In uwanmu ‘yan Nijar, muna ƙara tabbatar musu cewa ‘yan uwantakan muna nan daram, babu abin da zai wargaje ta Allah ya so. Amma mu da su talakawa mu daina shiga al'amarin shugabanni. Duk shugaban da a Nijar yau ko Najeriya ko kowace ƙasa ya zo ne don ya tafi, amma ƙasar tana nan. Saboda haka talaka su daina ingizuwa da maganganun shugabanni. Tsakanin da Allah, ko kaɗan ban ji daɗin clip nan da na gani suna la'anta shugaba Tinubu a Nijar ba. To ya kamata talakawan Nijar da talakawan Najeriya su daina tsoma baki ga faɗan shugabanni. Mu yi addu'a Allah ya kawo sasanci. Sannan kuma yana ce mu yi bincike. Wannan tuhuma da zargi gwamnatin Najeriya ta ƙaryata, amma inda hujja za ta tabbatar gaskiya ne, mu 'yan Najeriya sai mu tashi mu yaƙi wannan ƙudurin, don ba zai tabbata ba biiznillahi ta'ala. Su kuma shugabannin Nijar, in za mu ba su shawara, za mu faɗa musu cewa su yi haƙuri da 'yan uwansu ƙasashen ECOWAS, domin haɗin kai tsakanin ƙasashe yana da amfani. Tun da aka yi wannan juyin mulki a Nijar, sun fice daga ECOWAS gaba ɗaya, sun janye sojojinsu na haɗin gwiwa wanda aka sa tsakanin Najeriya da Nijar da Kamaru da Chad, sun ce ba su buƙata. Sannan sun ɓata da makwabtansu Benin. Yanzu kuma sun dawo suna so su wargaza alaƙar mutunci da zumunci tsakanin su da Najeriya. Ba ni zato wannan zai zama maslaha ga Nijar wallahi. Da haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana aminci da zaman lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke mana fitina kowace iri. Wannan rigingimu da suke tsakanin shugabanni, muna fata Allah ya kawo sasanci tsakaninsu, kuma za mu iya ƙoƙarin mu don ganin an sasanta su in Allah ya so. Amma dai muna son talaka dala su cire bakin su daga wannan. Yanzu me amfanin ka tsine ma shugaban da ke jagorantar ƙasar ka?